Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya jama'atul muslimin. Muna muku wato barka da zuwa da channel namu mai suna Tech Genius XY. Kada ku manta wato ku danna mana subscribe button, ku kuma danna mana wato ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu na koyon karatun Python programming. So ba tare da ɓata lokaci ba, wato a bidiyon mu na baya mun yi wato ainihin bayani akan, mun fara bayanai akan function da kuma kala-kala yanda function suke zuwa, da yanda ake wato ainihin gane simple syntax na function, da kuma yanda za ka kira function. So a taƙaice dai akwai ɗan abubuwa da ya kamata mu ƙara haske a kai. So yanzu za mu ci gaba da bayani a gurguje ba tare da wato ainihin jan lokaci ba. Zuwa ɗan bara mu yi highlighting wannan har zuwa ɗan nan gurin inda dai ba za a sami error da yawa ba. Okay. So na farko, kamar yadda muka san, function yana taimakawa ba sai mun ta rubuta code sau da yawa ba. So wannan bayanin da muka yi a baya kenan. So yanzu akwai ɗan abubuwan da muke so mu ƙara bayani a kansu. So shi function yana ɗaukan parameters, wato ainihin waƴannan sunaye da aka yi defining nasa a cikin function. Ga ainihin su, ga yanda za mu define definition of function kenan, yanda wato ainihin kana so ka fara function sai ka fara sa wannan sunan, kana defining function naka kenan, def definition. So sai kuma wannan sunan function naka, wannan mun sa addition. Sai abin da muke so mu yi bayani a taƙaice, waƴannan guda biyun. So waƴannan guda biyun su parameters, okay, sunansu parameters kenan. So ya parameters suke zuwa? Suna zuwa kala biyu ne. Muna da positional parameters wanda dole shi sai ka bi shi a yanda yake, a yanda suka zo a cikin function naka za ka bi ka babba su value. Muna da kuma keyword argument. Shi kuma keyword argument ba ruwan shi da ba sai ka bi in order ba, kawai sunan wannan argument ɗin za ka kira sai ka ba shi abin da kake so, ko ya zo farko ko ya zo ƙarshe, duk inda ya zo kawai sunan kawai za ka kira. So ka ga da muna kiran function ɗin nan a nan gurin 3 and 4, wannan add ɗin nan mun passing argument 3 and 4. In ka sa values naka a cikin function ya zama argument, in kuma function ɗin kake dubawa, wannan parameters kenan. So wannan muna kiran a and b ɗin nan muna kiransu parameters, su wato sunaye ne wanda aka yi defining a cikin function. Shi kuma in ka kira function ka ba da values, so shi muna kiran shi kuma argument. Wannan shi ne bambancin. So muna storing ɗin shi a cikin result, muna printing nashi. So wannan shi ne bayani taƙaitacce guda biyu da nake so wato ainihin ga misali na keyword, ga wannan parameters namu na function, sannan kuma shi keyword ɗin da muka kira function namu, wannan sunan function ɗin kenan, mun yi saving nashi a result. Sannan kuma sai muna kiran argument ɗin, argument ɗin mun kira sa tare da keyword. Kaga wannan ne ya zo na biyu, amma kuma a nan shi ne muka sa na farko muka ba shi 2. Shi kuma wannan na farkon shi ne muka sa shi a ƙarshe muka ba shi 10. So kaga mun canza tsarin kenan. Shi keyword, saboda muna amfani da keyword, wato ainihin sunayensu muna ba su value. So in sun shigo cikin function ɗin za su yi arranging kansu, divisor zai koma gurin shi, dividend ɗin nan zai dawo gurin shi. So wannan shi ne taƙaitaccen bayani. So iya abin da muke so mu yi bayani kenan kafin mu wato ainihin mu shiga cikin ainihin karatunmu. So kamar yadda muka yi bayani, shi parameter sunaye ne a cikin function, wato inda function yake karɓan value kenan, inda za ka saka da abubuwan da kake so ya dinga shigowa cikin function naka, to shi ne parameter. Wannan ga function namu, to ga parameters inda za mu sa parameters. Ga function namu, wannan bracket ɗin nan ne muke saka parameter. So shi ne ma'anar parameter. Shi kuma argument, wato in ka kira function naka, kamar nan mun kira function ɗin sai muna passing arguments, wannan su ne arguments. Amma wannan type of keyword argument ne, ba positional argument ba ne, saboda muna amfani da sunan parameter ɗin muna ba da value, muna amfani da sunan parameter ɗin muna ba da value. Kuma za ka iya, ba sai lallai kan tsari ba, za ka iya kiran kowane suna, ko na ƙarshe ya zo farko ko na farko ya zo ƙarshe. To wannan shi ne. So yanzu za mu yi running wannan mu ga wato ainihin output namu. Ok, mun fara samun error daga ma running namu. So akwai wasu function da suke can ƙasa kenan wanda ba a iya highlighting ba, yawwa, wannan shi ya sa muka yi running into error. So amfanin highlighting kada mu dinga samun error, amma duk da haka kuma sai da muka samu error. So a taƙaice dai, kamar yadda muka yi bayani, shi wannan adding ɗin zai return a plus b, wannan shi ne 7 ɗin nan. So ka ga a is 3, 4, a is 3, b is 4. So wannan shi ne ɗan guntun bayanin. Ok, sai na division, 10 divided by 2 zai ba mu 5.
So wannan mun gama bayani a kansa. Sai parameter da argument mun yi bayani. So yanzu za mu ci gaba da duba keyword argument kamar yadda muka bayani. So mun san keyword argument, za mu kira sunan function ɗin, sai mu yi passing abubuwan da muke so. Okay, so a taƙaice ga keyword, ga definition namu na function, ga sunan function ɗin, ga parameters ɗin function ɗin. Amma in ka duba wannan function ɗin, za ka ga cewa muna da optional argument. Wayannan muna kiransu optional argument or default argument. Su ko an ba da value ko ka ba da value ko ka ba da value, za su yi aiki. So already su an riga an yi defining nasu a cikin parameter ɗin function ɗin. So in ka tashi, wanda ba a ba shi value ba, wannan guda ɗayan shine kawai za ka iya ba shi value guda ɗaya. To tunda yana da guda biyu a ɓoye, sai ya yi amfani da su. In kuma kana so, za ka iya ba shi duka sababbin value da wanda ya zama dole. Wannan na farkon, tunda shi bai da komai, ya zama dole a ba shi value. In baka ba da na farkon nan ba, kawai ka kira function ɗin, za ka yi running into error. So shi kuma na biyu ɗin nan za ka iya overriding nashi. A nan mun ba da na farko value ɗaya na farko, muna ma amfani da positional argument, muna passing by value a nan gurin. So ba mu kiran keyword. So mun passing value ɗin kawai direct, zai mai da shi cikin gurin A. Sai muna passing 6, dama after A is B. So ka gani, B kuma already yana da lamba 2, to zai goge wannan 2 ɗin, ya yi amfani da sabon da muka bashi 6. So shi kuma 3, wannan C ɗin nan, dama shi ba mu bashi value ba, so zai yi amfani da 3 ɗin. So in ya tashi zai yi printing abin da muka bashi A, B kuma yana da B ɗinsa, amma zai wullar da shi ya ɗauka namu wannan wanda muka kira. Mun kira function ɗin. Yanda muke kiran function ɗin, ko za ka kira sunan function ɗin ne a wajen wannan definition naka. So a wajen function ɗin sai ka kira a ƙasa, sai ka kira sunan function ɗin, sai ka yi passing argument. So wannan shine takaitaccen bayani. So sai kuma nan muna kira by keyword, muna kiran argument ɗin ba argument keyword kenan. So mun fara kiran shi B, ka gani ba mu bi akan tsari ba, mun fara kiran B ya zo farko, sai kuma A muka sa shi ya zo na biyu. So amma a taƙaice ainihin function namu, in ka duba za ka ga A ne farko, sai B ya zo na biyu. So wannan shine. So sai kuma nan muna ƙara nanata kanmu ne, amma kuma a nan muna passing duka, mun ba da 4, 6, muna overriding ɗin duka parameters ɗin. Dama parameters biyu ne wanda suke da value, so mun yi overriding nasa, mun ba da A, B, C a nan. A nan kuma mun yi amfani da keyword, ba ma kan tsari muka bayar ba. Ka ga a nan akan tsari muka bayar, shi kuma a nan ba kan tsari muka bayar ba. Mun fara kiran C farko, sai A ya zo na biyu, sai B ya zo na ƙarshe. Ka gani, kuma duka zai yi arranging nasa daidai yanda muke so. So yanzu za mu yi printing wannan mu ga wato ainihin bayanin da muke yi. So ka gani, kamar yadda muka yi bayani na farkon nan, so ga shi nan ABC ɗin nan ya yi printing nasu 4 da 6, sai kuma 3, tunda ba mu ba da 3 ba, ya yi printing ainihin 3 ɗin. Sai kuma na biyu ɗin, wanda shi kuma mun kira by, mun fara kiran B farko, A ya zo na biyu, amma kuma duk da haka ya gyara shi ya yi daidai, A ya fara zuwa, A dama 6 ne a nan, shi ya fara zuwa, sai B ya zo na biyu. So sai kuma wannan, shi kuma mun yi passing gaba ɗaya by value ɗin kawai direct, ya positional argument ya yi aiki. Shi kuma wannan mun yi passing by keyword argument, shi ma ya yi aiki. So wannan su ne takaitaccen bayanan. To a taƙaice dai, wato shi Python yana da wato ainihin daɗin sha'ani, saboda idan kana so ka ya zamana kana so ka bi wani tsari na dole dole sai abin da kake so za a yi, to akwai wato ainihin yanda za ka yi implementing wannan. A maimakon kawai function naka ya dinga yin general abubuwa, to in kana so ka tsawwala, za ka iya kiran wannan a wildcard, muna kiran shi wildcard ko asterisk. So kamar yadda muka sani, za mu function definition, sai sunan function namu, sai bracket ɗin nan wanda za mu saka parameters namu. So wannan shi wildcard ɗin nan zai tabbatar da duk yanda za a saka argument zai zo ne a yanda aka yi specifying nashi. So tunda wannan keyword ne, to zai tabbatar da keyword kawai suke zuwa, za su zo a keyword ne. So ba zai karɓa string ba, ba zai karɓa positional argument ba, zai karɓa kawai iya yanda suke, yanda ya zo a haka. So sai dai abin da zai dinga canzawa iya nan ɓangaren zai dinga canzawa, gurin void ɗin nan za a dinga saka sababbin value. So sai muna printing ɗin shi wato ainihin sunan. So by default in ka kira function ɗin, in baka ba shi value ba, zai yi amfani da wanda yake da shi a nan. So in kuma ka ba shi value, ka kira sunan variable ɗin, wato keyword ɗin name, sai ka ba da value ɗin a nan, zai canza wannan boy ɗin ya koma girl, sai ya yi printing nashi. So a nan kuma mun yi ƙoƙari mu canza sunan keyword ɗin, mun yi ƙoƙari mu mai, tunda name ne mun mai da shi baby, to wannan zai yi running into error. So yanzu bara mu a gurguje mu yi test running mu gani. Yawwa, ga shi nan. Na farko by default ba mu ba da value ba, ba mu ba da keyword argument ba, so ya yi amfani da wanda yake da shi already, ya yi printing "I'm a big boy". Na biyu kuma mun canza boy ɗin ya koma girl, mun kira keyword ɗin, ya tabbatar yanda yake so haka muka bi wannan tsarin. So ya canza shi "I'm a big girl". Shi kuma na uku muna ƙoƙari mu wato ainihin canza sunan wannan baby ɗin nan, muna so mu canza baby ɗin nan, mu canza name ɗin nan ya koma baby. Keyword ɗin muke so mu canza, ba ainihin value ɗin keyword ɗin ba. So shi yasa muka yi running into error. So in muna so mu gyara, dole ne mu cire wannan baby ɗin mu mai da shi name. So in mun mai da shi name, shi ne duka za su yi running, ba za a samu wato ainihin error ba kuma. So ka gani, gaba ɗayansu "I'm a big boy", "I'm a big girl", duka duka sun yi running. So wannan shine ɗan takaitaccen bayani akan shi wato ainihin yadda za ka saka ka tsawwala ma function naka ya zamana yana accepting abin da kake so, ba abin da wato yanayin tsarin da kake so. So sai positional argument. Shi kuma kamar yadda muka yi bayani na positional, shi yana duba tsari ne. So wanne ne ya zo farko, wanne ne ya kamata ya zo na biyu haka. Shi position kenan, yana interesting akan position nasu na su variable ɗin kenan, su keyword ɗin kenan. So a taƙaice yanzu za mu yi printing ɗin wannan, sai mu fara running nasu ɗaya bayan ɗaya. So positional argument, kamar yadda muka ga shi, in muna so mu tsawwala cewa dole ya zamana yanda muke so haka function ɗin zai zo, to za mu ba da wannan a forward slash ɗin a cikin function namu. Shi wannan slash ɗin yana taimakawa ya tabbatar cewa yanda baya accepting keyword, shi yanda yake so, bara kafin mu yi yanda yake so kawai value ɗin kawai za ka saka. So amfanin wannan forward slash ɗin kenan. So after the first variable mun saka forward slash, duk sauran ya zamana za su zo ne a matsayin positional argument, ba keyword argument ba. Wannan na ƙasa shine keyword argument. So in muna son positional argument only, za mu yi amfani da forward slash. In muna son keyword argument, za mu yi amfani da asterisk. So wannan shine bambancin asterisk wannan kenan. So bayanin kenan. So yanzu za mu yi running nasu. Bara mu yi commenting wannan out saboda mu ga errors ɗin da za mu sassamu. So saboda nan mun yi defining positional zai yi aiki, amma nan muna defining keyword ne. Ka san in ba mu sa wannan forward slash ɗin ba, muna iya printing a baya. A baya ai ba mu sa ba, mun yi ƙoƙari mun yi printing nashi a matsayin positional. So amma a nan tunda mun riga mun sa su, to zai mun sa wannan for escape character ɗin, so za su turo da error. So yanzu a taƙaice bara mu yi running mu ga kalolin error ɗin da za su zo. Yawwa, so kamar na farkon sun yi running 4 and 6, wannan sun yi running ga 4, ga 6, ga default one ɗin 3. So sai kuma na biyun bai yi running ba saboda mun ba da keyword argument ne, muna kiran shi keyword ɗin a, muna ba shi value 4. So saboda wannan forward slash ɗin ba zai aiki ba. Yanzu muna son yin aiki, za mu iya cire forward slash ɗin nan, sai mu yi running, sai mu ƙara running nasu, to zai yi aiki. Wannan na farkon kenan, ka ga na farkon ya yi aiki. Shi kuma na biyun in muna so shi ma ya yi aiki, za mu iya cire wannan escape character ɗin. In ya so sai ya dinga accepting duka da keyword da kuma wato ainihin so wannan shi ne, ka ga duka mun cire wannan error ɗin cikin sauƙi. Amma da yake ba haka muke so ba, muna so abun ya koma yanda muke so, wato ainihin ya zamana akwai tsari. So muna son positional argument only ne, so dole sai dai mu yi commenting waƴannan wanda suke da keyword argument. So wannan su ne ɗan taƙaitaccen bayani. Yana da kyau wato ainihin ka ɗan samu lokaci ka bambanta wannan abubuwan. So wannan yanzu mun cire wanda suke turo mana da error, mun riga mun yi commenting nasu out, so shi yasa ba mu samun wani error. Okay, so a taƙaice kenan. Yanzu za mu je higher order function. Shi higher order function wato yana ɗaukan function guda ɗaya ko guda biyu a matsayin argument, kuma yana dawo da function.
So that means a parameter naka za ka fara declaring function ne, so shi ne higher order function. So a taƙaice dai bara mu ɗan wannan commenting ɗin wannan out, sai mu a gurguje mu yi sauri mu yi bayanin su. So mun yi definition of function da wannan kalma, sai sunan function namu nan. Wannan fun ɗin ainihin inbuilt function ne a wannan a Python. So mun passing nashi a nan, muna passing ɗin wannan function ne, inbuilt function ne. So sai kuma muna passing value a matsayin parameter. Ok, sai muna dawo da function ɗin, sai kuma muna duba value ɗin function ɗin. So ka gani, function a cikin function kenan. So nan mun kira function ɗin, muna storing nashi a cikin looking, sai muka passing directory, muna passing directory, wato ainihin za mu shiga folder kenan mu duba su dunder function da su classes da su method da wasu abubuwa da za mu yi implementing a classes namu in mun kai wannan lokacin kenan. So sai muna son mu duba string method da abubuwan da string ya ƙunsa. So sai muna printing nashi a nan. Wannan shine iya bayanin. Ok, sai kuma wannan function na biyu. Shi function na biyu muna da inner add. So me wannan outer function ɗin kenan, baya accepting ɗin parameter, bai da, has no parameter, bai da parameter. A ciki kuma mun yi nesting ɗin wani function a ciki. So muna da wani function a cikin function kenan. So shi kuma wannan function ɗin yana adding 8 ne, yana da argument guda ɗaya, yana ɗaukan one parameter. Za mu passing one value. So sai kuma muna returning wannan value ɗin da aka bashi ya kuma ƙara da 8. Sai muna returning shi function ɗin na ciki kenan. Muna returning nashi nan, muna returning function ɗin waje, wannan inner add. Ok, sai muna kiran function ɗin a nan. Mun kira function namu, tunda bai da parameter, so ba za mu ba shi argument ba, mun dai kira shi kawai. So da muka kira shi sai muka yi saving nashi a cikin variable. So variable ɗin nan yanzu da shi za mu yi amfani mu samu mu ba da value na ciki, na cikin function ɗin. So wannan variable namu wanda yake ɗauke da ainihin function na waje, to muna passing value a cikin wannan variable ɗin. Wannan wato wani sabon abu ne wanda za mu ke bayani yanzu. So muna passing wannan value ɗin, argument ɗin nan a cikin inner function ɗin, amma ta ya muka yi passing nashi? Ta cikin wannan variable ɗin da yake ɗauke da outside function namu inner add. Sai muna printing nasu. So that means zai shiga ya maida wannan x ɗin ya koma 2, sai ya zama 2 plus 8, sai ya zama 10. Ok, sai kuma definition na biyu. Ga yanda za mu yi defining keyword namu na diction, na definition na function, sai kuma sunan function namu. Nan muna ba da value, muna ba da parameter na babban function da kuma na ciki, duka suna ɗaukan parameter. Sai muna haɗa parameter ɗin guda biyu. Ok, sai muna returning ɗin function ɗin ciki ya dawo gurin waje kenan. In ya gama abubuwan da yake, ya dawo da shi gurin function ɗin waje. So nan mun kira variable namu add, muna storing function namu. So dama outside function namu yana ɗaukan parameter guda ɗaya, mun ba shi argument 8, so zai saka 8 a cikin nan kenan. Sai kuma shi wannan variable ɗin muna passing 2 saboda mu samu mu yi passing ainihin na ciki, mu ba da value na cikin function ɗin. So wannan 2 ɗin zai shiga cikin ainihin function ɗin in ya ba na mun riga mun ba da na waje, yanzu na ciki saura inner. So wannan 2 ɗin zai shiga na ciki, sai ya adding nashi, tunda 2 x 2 ne, so zai zama 2, sai kuma plus n, n 8 ne, sai ya zama 10. So nan muna printing 10, nan ma muna printing 10. So a gurguje bara mu yi running nasu mu gani. So kamar yadda muka yi bayani, wannan su ne wato ainihin wannan function da muka yi passing a matsayin parameter a nan. Wannan wanda muka yi bayani nashi na directory na wato ainihin string kenan. So muna printing duka method ɗin da wannan dunder function ɗin. So sai kuma wannan 10 10 wanda muka yi bayani na wato function cikin function kenan. Wannan su ne ɗan guntun bayanan kenan. So a taƙaice bara mu yi highlighting nashi saboda mu je mu yi bayani na ƙarshe. Ok. Yawwa. So mun zo gurin ƙarshe, wannan wanda ke ɗauke da asterisk, wannan asterisk ko wildcard, wato ainihin star argument kenan, sai kuma ko kuma star kowane suna kake so. Sai wannan star star keyword argument ko kuma star star kowane suna da kake so. So a taƙaice shi wannan in star ɗin nan ya zo ka ba da kowane suna da kake so, so list ne kawai. Duk abin da za ka sa ciki zai zama na list ne. Wato zai ta karɓan abubuwa yana saving nasa a matsayin list. Shi kuma wannan idan ya zo star star ɗin nan guda biyu, kowane suna ka ba shi, shi wato dictionary ne, duk abin da ka ba shi zai ta saving nasa a matsayin dictionary ne. So wato ainihin keyword, in za ka wannan zai dinga karɓan keyword argument, shi kuma wannan zai dinga karɓan positional argument. So wannan su ne taƙaice, saboda yawancin positional argument list ne, yawancin keyword argument kuma suna zuwa a matsayin dictionaries. So wannan shine takaitaccen bayani. Okay. So Application ɗin wannan star ɗin nan da kuma star star ɗin nan guda biyu, wato idan ba mu san sau nawa za mu karɓa argument ba, ba mu san sau nawa argument zai shigo cikin function namu ba. So yanzu a taƙaice mun yi implementing nashi a nan, bara mu yi highlighting nashi, sai mu zo mu yi bayani. Okay, so kamar yadda muka sani, wannan shine yadda za mu yi defining function namu. Wannan sunan function namu ne. Wannan asterisk ɗin guda ɗaya, wato ainihin muna karɓan positional argument, wato zai iya zama suna, zai iya zama abu dai kawai in list. Wannan shi kuma star star ɗin nan, kowane suna muka bayar a nan, wato dictionary ne, shi za mu iya saving a matsayin keyword value, keyword argument kenan. So sai muna printing using f string. So muna printing, mun kira method ɗin nan length, muna passing sunan wannan na farkon parameter ɗin nan don mu san adadin abubuwan da aka sa, saboda wannan yana nuna zai karɓi abubuwa bila adadi. Ba mu san iya inda function ɗin zai tsaya da karɓan abubuwa ba, da karɓan datas ba ko argument. So wannan shi ne. Shi kuma wannan dama yawanci shi ma mun yi bayanin shi, zai ta karɓan abubuwa in keyword argument. Okay, so sai muna looping, tunda suna da yawa dole za mu yi loop. So muna looping, muna printing nasu, shi wannan mun yi bayanin shi. Sai muna ba da sabon layi, nan kuma muna duba yawan wato ainihin abubuwa keyword argument da aka bayar. So sai kuma muna looping, muna cire da key da value ɗinsu, dama za su zo a matsayin dictionary ne kamar yadda na yi bayani. So yanzu mun kira function namu wannan I don't know, ba mu san adadin parameters da za a sa ba, kawai mun tashi mun saka 1 2 3, wato ainihin ka ga kamar za su zo a list kenan. 1 2 3 za su zo. Sai wannan mun passing integer data type, mun passing string data type. Nan kuma wannan za ka iya ɗaukan shi a matsayin positional argument, muna passing positional argument. Wannan kuma muna passing kamar dictionary, kamar wato ainihin positional keyword argument. So wannan duka keyword argument muke ta passing, keyword argument. To zai saving nashi a matsayin dictionary ne. So shi kuma na biyun iri ɗaya ne da na farko, amma sunan ne kawai ya bambanta. Nan mun sa list, nan mun sa dict. So kawai duka kowane suna ka sa, abin dai da ake so ya zama wannan star ɗin da kuma star star. So wannan su ne taƙaitaccen bayani. So yanzu za mu yi wato ainihin deleting console namu, sai kuma mu yi running ɗin wannan na ƙarshen saboda bayanin ya ainihin fito. So ka ga irin bayanin da muka yi. So kamar yadda muka yi bayani, 1 2 3 ɗin nan da ga su nan, 1 2 3 wanda muka saka, su ne suka tafi a matsayin star na farko kenan. So ka gani sun zo a matsayin key positional argument kenan ko kuma list. Shi kuma wannan keyword argument ɗin nan yana da ɗauke guda huɗu. Ka ga user ɗin nan, developer da prof da waye, sun zo a matsayin key and value ne, so kamar dictionary kenan. Amma kuma ai da muna passing nasu mun yi amfani da keyword ne, kuma keyword ɗin babu shi a cikin dictionary namu a nan, babu shi a cikin parameters. Kawai mun saboda dalilin wannan star star ɗin guda biyu, shi yasa kawai muka samu wannan advantage ɗin, wato ainihin na mu ta saka abubuwan da muke so, mu san ko sau nawa za a tsaya ba kawai. Muna wannan shine taƙaitaccen bayani dai. So muna godiya da wato ainihin lokacin ku, mun zo ƙarshen presentation namu, sai wato mun gan ku. Yawwa.